Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. A yau za mu fara sabon littafinmu ne mai suna Ƙaddarar Mu Ce, wanda yake mallaki ne ga Afabi Baby da Fatima Zara. Sai ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddarar Mu Ce kashi na farko. Banko ƙofar ɗakin da ta yi ɗakin ta yi ta shigo, budurwa ce 'yar kimanin shekaru 18 da haihuwa. Sanye take cikin gown ɗinta iya gwiwarta, da gani dai daga bacci ta tashi, don na ga yanayin fuskar ta kanta ba ko ɗan kwali. Sai kama shi da ta yi da wani roban mai kyan gaske. Gadon da ke gefenta ta nufa a harzuƙe, ta shiga jan blanket ɗin da ke kai tana ƙoƙarin bayyana mana wanda ke kwance a ciki. Ki tashi Joe, ba kya ganin zan yi latti ne? Please get out. Kin san dai alƙawarin da kika yi min. Da miƙa haɗe da hamma wanda ke kwance a kan bed ɗin ta farka, kamar su ɗaya sak da wanda ta tashe ta ɗin. Da ka gansu za ka san cewa waɗannan twins ne kuma identical. Wadda ta miƙe ɗin ta kalli mai tashin nata da ta fi ta girman jiki da kuma yanayin tsiwa. Haba Asiya, me haka? Dole ne sai na raka ki school ɗin? I'm so filled up with all your damuwa wallahi. Asiya ta riƙe ƙugu tana faɗin, dole sai fa kin je Aliya, na riga na faɗa wa gaba ɗaya clique ɗinmu cewa ni twins ce, kuma sun gama damuna da son su ganki don su yarda da ni. Aliya ta miƙe tsaye haɗi da girgiza kai. Ke dai wallahi kin cika jawo kanki matsaloli. Every day from one problem to another. Ta ƙarashe maganar tana ƙarasa a gaban dressing mirror ɗinta. Asiya ta wani taɓe baki tana faɗin, ni dai ki shirya mu je kawai class. Kin san ba na son mutane suna ɗauka ta maƙaryaciya. It's not my class. Aliya da ke shafa wani cream a fuskanta ta ce, okay fine, zan je da ke. But I want to stay for long. Okay, Asiya ta ƙarasa da saurinta ta rungume ta tana cewa, thanks sweet, thanks sweet things. Aliya ta matsa bakinta tana matsar da Asiya daga jikinta. Back up. Kada ki ɓata jikinki. Asiya ta jaurin ja da baya tana duba jikinta. Ta yatsuna fuskanta, kin ɓata min riga na. Fa, can you at least tell me kin yi applying face mask a fuskanki? Aliya ta dariya haɗe da shigewa toilet tana dariya abinta. Ta ce, ke kika jawo kanki ai. Maman Twins, yau kuma sinasa aka yi mana, Barista Aliyu ya faɗa yana ƙoƙarin ƙarasowa dining inda Hajiya Hafsa ke a tsaye tana faman shirya wayar a kan tebur. Murmushi Hajiya Hafsa ta saka masa haɗe da jawo mijin nata kujerar da ta zamo nasa a tebur ɗin. Ina kwana barista, ta faɗa haɗe da zauna ita ma a gefensa. Barista ya kaɗa kai ya ce, lafiya lau Maman Twins. Ya kalli sauran 'yan teachers ɗin da ke dining table ɗin ya ce, ina yaran nan fa? Asiya ba tana da lecture ba ne yau? Barista Aliyu mutum ne mai son iyalansa da kuma saki musu sosai. Amma idan ya zo kan karatunsu, he is totally different. Hajiya Hafsa na zuba lafiyayyen sinasa da miyan ganye a plate ta ce, suna nan fitowa. Ka dai san halin Asiya da nawa. Bata fuska bata rufe bakinta ba ta jiyo muryar Asiya kamar loudspeaker tana cewa, good morning parent. Aliya ta yi rolling ɗin idanunta ta yi gaba ta ƙarasa wurin Barista Aliyu ta tsuguna a tsaye ta ce, ina kwana Daddy. Barista Aliyu ya shafa kafaɗarta. Kin tashi lafiya Aliya? Asiya ta zo da sauri ta sa hannu ta janye Aliya daga gaban Barista Aliyu ta rungume su tana faɗin, my daddy, ina kwana? Aliya ta miƙe tana taɓe baki haɗi da ƙarasa wurin Hajiya Hafsat. Murmushi suka yi wa juna sannan Aliya ta rungume ta. Maman Twins, ina kwana? Hajiya Hafsat ta shafa bayanta, lafiya ƙalau Aliya. Zama suka yi suka fara yin breakfast ɗin. Hajiya Hafsat ta kalli jikin Asiya da Aliya ta ga sun saka lace iri ɗaya, ɗan kwali ɗauri ɗaya, ɗan kunne kala ɗaya, hatta ɗigon tawada da ke kan hancin Asiya sai da ta ɓatar da shi da foundation ɗin da ta saka a fuskanta da ta sha makeup ɗinta. Aliya, yau kina catering class ne? Aliya ta juyo ta kalli Maman Twins ta girgiza mata kai.
A'a, ai yau Friday ba ma zuwa. Asiya ta ce, "Maman Twins, school ɗinmu za ta raka ni yau." Tana gama faɗa ta tura soyayyen dankali a bakinta. Barista Ali ya miƙe yana cewa, "It's good. Ai gara ta ɗan fara shiga cikin universities ɗin, maybe it will motivate her. Wannan shekarar ta yi ƙoƙari ta yi passing ɗin JAMB ɗinta." Yana gama faɗa ya fice abinsa. Hajiya Hafsa ta kalli Aliya. Spoon ɗin da ke hannunta ta ga ta ajiye a hankali tana sauke numfashi ƙasa-ƙasa. A take yanayin fuskanta ya canza. Asiya ta miƙe ita ma ko a jikinta ta ce, "Please Aliya, ki sauri ki kammala mu tafi." Ta ɗaki abinta tana amsa wayar ƙawarta. Aliya ta miƙe a sanye ita ma don zuwa ta ɗauko handbag ɗinta. Hajiya Hafsa ta yi saurin riƙo hannun ɗiyarta tana girgiza mata kai. Aliya ta saki dariya. Hajiya Hafsa ta ce, "Ki zauna ki ƙarasa cin abincinki." Aliya ta girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi, mama." Asiya ce ta ƙaraso wurinsu ɗauke da handbag ɗin Aliya da kuma nata a hannunta. Miƙa Aliya ta tana cewa, "Mu je, mu je Aliya, please. Kin ga har 9:31 yayi fa." Janta ta shiga tana ɗaga Hajiya Hafsat hannu. "Bye bye Maman Twins, sai mun dawo." Hannu Hajiya Hafsat ta ɗaga musu ita ma ta ce, "Take care my girls, and please ban da speed driving." Okay. Suna fitowa wajen compound ɗinsu Asiya ta hango wata civic red an yi parking a bayan mota. Tsaki ta ja haɗe da hararar mota, sannan ta juyo ta kalli Aliya da ke ƙoƙarin saka phone ɗinta a cikin jakarta. "Just look, Aliya," ta nuna motar a harzuƙe. Aliya ta ƙaraso wurin tana murmushi. "He's on his way. Cool down, Asiya." Ta baki Asiya ta yi. "I just really can't understand this Yazid. Wallahi duk faɗin estate ɗin nan ya rasa inda kullum zai dinga ajiye wannan ƙaton car ɗin nasa sai a nan cikin compound ɗinmu. Aliya ta jingina da motar tana cewa, "Kin dai sani dai gidansu na jama'a ne sosai. Problem ba enough space ne shi yasa yake ajiyewa a nan." Asiya ta yi tsaki haɗe da ciro wayarta ta kira lambar Walida ƙawarta. "Hello Walida, yeah, give me nan da minti 20, I'm super sorry dear. Okay, bye." Tana ajiye wayar wani saurayi da ba zai wuce shekaru 26 ba ya shigo gate ɗin. Sanye yake da manyan kayansa farar shadda, ya saka air glass ɗinsa, yana ɗauke da wasu littattafai da kagansa kaga malamin makaranta. Hararsa Asiya ta yi ƙasa-ƙasa tana cika tana batsewa, sai warware keys ɗin da ke hannunta take yi. Aliya ta yi saurin gaida shi tana matsawa daga cikin motar tana faɗin, "Ya Yazid, ina kwana?" Yazid ya amsa mata da lafiya lau Aliya, cike da fara'a ya ce, "Sorry, za ku fita, na tare muku hanya ko?" Aliya na shan magana Asiya ta tattara numfashinta. "It's better that you know." Ta zo ta wuce safu ta shige motar ta tana kunnawa. Yazid ko a jikinsa ya shiga motarsa shi ma ya ja gefe ya ba su wuri. Asiya ta ƙwalla wa Aliya kira da ke tsaye. "Let's go mana, madam." Aliya ta nufi motar tana cewa, "Kada ki min tsawa sai na ma fasa bin ki abuna." Best University Abuja suka shiga. Asiya ta yi parking ɗin jeep ɗinta ta fito daga motar tana wani shan ƙamshi. Aliya na ƙoƙarin buɗe motar za ta fito ita ma Asiya ta tsaida ta. "No, wait tukun Asiya, it's a surprise for them." Aliya ta yi twisting ɗin lips ɗinta. "Okay, whatever, just make it a quick, okay?" Asiya ta yi murmushi haɗe da fiya tana cewa, "Ina zuwa." Bayan minti 5 har Aliya ta fara gajiya da zaman jira a mota sai ga Asiya da tawagar friends ɗinta. "Okay guys, I'm gonna show you something really amazing right now." Ta zo ƙofar da Aliya take ta buɗe tana faɗin, "Meet my hair." Aliya ta fito a ɗan kunyace dan yadda duk ta ga sun wani ƙura mata ido cike da mamaki sosai suke kallon ta. Walida ta ƙaro su tana ce, "I Sam siya I Sam, ban taɓa zaton da gaske kike ba. We only think you are babbling nonsense." Ta kalli Aliya ta ce, "She's totally your photocopy siya." Ƙarfe 12 daidai Aliya ta baro school ɗin ta yo gida abinta cikin tasi dan jeep ɗin na Asiya ne, her gift for entering university. Washe gari dukkansu suna gida, is a weekend. Aliya na kicin da Maman Twins, Asiya na tare da Barista Aliyu a balcony ɗin waje. Sallamar Yazid ne ya sa Asiya yin shiru daga surutun da take ta yi. A take ta ɗaura fuska tana gyara zamanta, a zuciyarta ta ce, "Ba inda zani, magulmacin nan ya samu rawar daɗewa a gidan nan." Yazid bai tanka mata ba ya shiga gaisar da barista. Barista a sake ya kalle sa ya ce, "Ina Baba Daddy ne?
Kwana 2 ba ma haɗuwa da shi a masallaci. Yazid ya ce, ya yi tafiya ne zuwa Cairo tun shekaran jiya. Barista ya ce, oh, haka ne, ya min maganar tafiyar tasa last week. Yazid ya gyara tsayuwarsa ya ce, Mama na ciki? Ummi ta ba da saƙo na kawo mata ne. Barista na ajiye paper ɗin da ke hannunsa ya ce, eh, suna ciki da Aliya, ka shiga mana. Asiya ta yatsina fuska tana bin bayansa da harara. He's so outdated wallahi. Da wani ƙaton glass ɗinsa. Da yamma mama ta shigo ɗakin Asiya ta tarar da ita tana kallon movie a laptop ɗinta. Girgiza kanta ta yi sannan ta ce, aikin kenan dai ko Asiya? Asiya ta ɗago ta kalle ta. Oh Maman Twins, yaushe kika shigo ne? Mama ta ce, ina za ki sani, hankalinki na kan screen. Ni tashi na aike ki wurin Ummi. Asiya ta miƙe da sauri tana cewa, wurin Ummi? Kin san fa Maman Twins ba wani shiri nake yi da 'yan gidan ba. Ta miƙe tsaye tana cewa, ki aiki Aliya mana please. Mama ta juya tana cewa, ke za ki je, uwar son jikin banza. Aliya na zaune a falo tana karanta wani receipt book ɗinta. Asiya ta fito daga ɗaki sanye da riga zuwa gwiwarta sai wando baƙi dogo da ɗan gyalenta ta yafa shi a kanta. Please Aliya, mu je ki raka ni gidan su Ummi. Asiya ta faɗa tana zaunawa a kusa da Aliya. Aliya ta kalle ta tana cewa, I'm sure kin ga abin da nake yi ai madam commander. Asiya ta tura baki ta ce, na gani mana, but kin san cewa ba na son shiga gidan nan ni ɗaya. Aliya ta girgiza kai, dama ai dole ki ce haka tunda ke dama baki san meye ba da respect ba. A fusace Asiya ta miƙe tana cewa, eh na ji in, that is how I am, kuma ba zan taɓa canza kaina ba saboda mutane su so ni. Ta juya ta bar za ta bar falon. Aliya ta ɗaga murya ta ce, a haka za ki fita ba ko hijabi? Asiya ta banza da ita ta fice abinta cike da jin haushin Aliya. A tsaye ta hango Kamalu a bakin gate ɗinsu yana siyar da dafaffiyar gyaɗa. Kamalu ƙani ne ga Yazid, ba zai wuce shekaru 16 ba. Murmushin mugunta ta tana kallon sa ana miƙa masa ledar gyaɗarsa. Ƙarasa ta yi gabansa. Kamalu na ganin ta ya wani ɗauke kai abinsa don gaba ɗaya jininsu bai haɗu da Asiya ba. Bai ankara ba kawai ya ji an ƙwace ledar da ke hannunsa. Da sauri ya kalle ta yana haɗa fuska. Asiya ta saka hannu cikin ledar ta ɗebo gyaɗa tana cewa, wato dama yau mai gyaɗar nan ke shigowa estate ɗin nan, amma Kamalu shine baka ko faɗa mana ba ko? Kamalu ya taɓe bakinsa yana cewa, waye ɗan aikenki da zai je ya faɗa miki mai gyaɗa ta shigo? Asiya ta kalle sa da kyau ta ce, ka kai ne ɗan aiken nawa ai. Ga kana kai ne ɗan aiken nawa ai. Duk a cikin gidan su Yazid Kamalu ne kawai mai baki kuma shine daidai da irin su Asiya, yasa suke fafata a kullum suka haɗu. Miƙa mata hannu kawai ya ce, give me back ya Asiya. Asiya ta ja baya tana dariya, at least ka dai san ni ɗin yayanka ɗin ce dai ko? Kamalu ya sake harzuƙa ya shafa gashin kansa ya ce, look, ki bani kaya na please. Asiya ta jefa masa ledar gyaɗa tana faɗin, gashi nan ɗan rowar tsiya. Ta cikin gate ɗinsu tana jefa gyaɗa a bakinta. A zaune ta tarar da Yazid a falo yana kallon news hankalinsa a kwance. A fakaice ta ɗan harare sa haɗi da faɗi a zuciyarta, this man is totally not good at all. Duk guys ɗin country ɗin nan na mai da kallon ball hobbies ɗinsa, amma shi kullum ka gan shi a gaban TV to news ko news yake kallo kamar wani ɗan ta yi ɗan guntun tsaki ta shige ɗakin umminsu. Yau Monday duka gidan kowa is busy tun da safe. Asiya na faman shirya gayunta don yau Dr. K gare su morning lectures, kuma ba wanda bai san lecturer ɗin ba, ɗan gaye ne sosai. Ba wanda bai san lecturer ɗin ba, ɗan gaye ne sosai kuma handsome ne. Na ƙarshe da 'yan mata ke rububinsa a school ɗin. Aliya na ƙoƙarin saka hijabinta. Mama ta shigo ɗakin da sallama. Cup ta miƙa wa Aliya cike da madara ta ce, oya shanye maza, don na san yau 'yar tsiwar can ba za ta baki enough time na yin cikakken breakfast ba. Murmushi Aliya ta yi ta amshi cup ɗin ta kafa kai ta shanye. Murya Asiya suka ji a bakin ƙofa tana faɗin, Aliya mu je mu je please, kin san yau da ke muke da shi. Mama ta kalli Aliya suka haɗa ido tana smiling irin I tell you ɗin nan. Aliya ta ce, ki je gani nan zuwa. Ta nufi inda takalman ta suke a jere ta ɗauko.
Plant ɗinta mai rose a sama ta saka. Cikin sauri har za ta fita ta tuna bata ɗauki notebook ɗinta ba. Juyawa ta yi ta koma cikin ɗakin. Asiya na fitowa compound, Yazid na shigowa compound ɗin shi ma. Tana ganin sa ta ƙirƙiri tapping ɗin wayarta don kawai kada ta gaishe shi. Yazid bai ma bi ta kanta ba, ya ƙarasa wurin motarsa ya ja gefe ya bata space ɗin fita. Asiya ta ƙarasa wurinsa ta yi masa nuni da hannunta da ya sauke glass ɗinsa ƙasa. Girgiza kai kawai ya sauke a tsanake yana zuba mata idanunsa da ke a cikin glass ɗinsa. Asiya ta ɗan rankwafa ta ce, "Na fa gano ka, ya Yazid." Da mamaki ya kai kallonta a sanye ya ce, "Kin gano ni? As in?" Asiya ta gyara tsayuwa tana rolling ɗin idanunta. "Ai daman na san this is time the way we will react." Ta taɓe baki pretending all announced. "I know your reason for always parking in our compound." Ta kanne idonta ta ce, "Na sani SARS, kawai bana son na tona ka ne." Yazid ya lashe lips ɗinsa ya ce, "Look Asiya, bana da enough time, ba zan taɓa go straight to the point dan ni ban gane mai kike nufi ba." Asiya ta ɗan ja tsaki, still behaving like 10 90 seconds. "Okay, fine," ta faɗa tana dafa hannunta akan motar. "Saboda Aliya ne kullum kake zuwa parking a gidan nan just to see her. Na fa gano ka, you are like my sister tun ba yanzu ba, but ka sani." Muryar Aliya ce ta katse ta. "Asiya, stop it." Juyowa Asiya ta kalle ta. Aliya ta banka mata harara. Asiya ta tura baki ta wuce abunta ta shige cikin motar ta. Ƙarasawa Aliya ta wurin Yazid tana ta, "Please ya Yazid, ka yi haƙuri, ka dai san halin Asiya da rashin ku." Yazid ya katse ta, "No Aliya, she is actually said the truth," ya faɗa muryar tana ɗan shaking. Ware idanu Aliya ta tana kallon sa. "What?" ta ɗan faɗa da mamaki sosai akan fuskanta. Hannun Asiya ta ji a waist ɗinta. "Mu je please Aliya, kin ga I'm already 2 minutes late." Jan ta Asiya ta yi zuwa wurin mota. Aliya ta ɗan juyo ta kalli Yazid, da hannu ya mata nuni da ta tafi, zai kira ta anjima. Zaune take a catering class ɗinsu tana ta faman tunani. Dama saboda ita ne Yazid yake zuwa parking a gidansu all these years. Ta tuna yadda kullum Asiya ke masa wulaƙanci kala-kala. Baking teacher ɗinsu ce ta shigo, kowa ya tsaya a section ɗinsa. Ana faɗa musu abubuwan da za su riƙa haɗawa. Aliya da gaba ɗaya hankalinta baya kanta, baking powder aka ce su saka amma ta kwaso yeast ta zuba a cikin kwaɓin cake mixture. Partner ɗinta ta dafa ta, "Just look Aliya, kin zuba mana yeast a maimakon baking powder, you are just reach out me." Firgita Aliya ta tana cewa, "Sorry, I'm really sorry." Ta ƙirƙiri bowl ɗinsu ta fita tana cewa, "Let me get you another bowl." Sai ƙarfe 6 na yamma suka dawo gida. Ɗaki straight Aliya ta yi cikin sauri don kawai ta saka wayarta a caji, ta bar Asiya a falo tana ba Barista Ali labarin school. Bayan ta yi wanka ta shirya cikin kaya masu sauƙi, zama ta yi inda wayar ke caji tana kallon screen ɗin. Cikin ta ne ya kukan yunwa, ta miƙe a kasalance ta sauko ƙasa don ta ci abinci. A kicin ta zauna a wurin mama tana cin abinci suna labarin su, amma gaba ɗaya hankalinta na kan wayarta da ke ɗaki kada Yazid ya kira ba ta kusa. Tana jin kiran sallar magariba ta miƙe zumbur ta bar kicin ɗin ta yi ɗaki. Sai da ta duba wayar ta ga ba missed call ɗinsa sannan ta shige toilet ta ɗauro alwala. Bayan ta sallame sallah ne tana ƙoƙarin shafa hannayenta a fuska ta ji wayar tana ringing. Cikin sauri ta miƙe ta je ta ɗauko ta ta haɗe da duba screen ɗin. Yazid ne yake kira. Sai da ta sauke numfashi mai nauyi sannan ta amsa kiran ta kara a kunnenta. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.